Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata, kashi na 8. Maimakon maganganunta su bashi haushi, sai yayi irin murmushi mai sauti tare da faɗin, "Idan har ba zan taɓa samun farin ciki ba, to ke ma ba za ki taɓa samu ba Sara, domin an halicce ki ne domin ni kawai. Farin ciki na yana tare da ni ne. Sannan kuma ina so ki saka wannan maganar da zan maki yanzu cikin ƙwaƙwalwarki. Ba a yi min tsaki, kar ki sake." Ɗago jajayen idanunta ta yi za ta saki masifa, sai ga keke napep ya tsaya bayan motar Khalil. Aina'u, Nuratu, Na'ima da Hassana a baya. Sai Lami da ke zaune a gaba ta riƙe ƙarfe. Fitowa suka yi gaba ɗayansu suna ƙarewa motar Khalil kallo. Lami ce ta riga kowa magana tare da faɗin, "Kun ga wata arniyar mota? Wallahi tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin irin mota mai kyau kamar wannan ba." Na'ima ta kalli Nuratu tare da faɗin, "Wa nake gani haka?" Nuratu ta ce, "Ya kike faɗi da kaya a jikinki?" Ai kuwa tabbas ita ce. Zagayawa suka yi domin su ƙarewa motar kallo da kyau. Idanunsa ya sauka akan Sara da ke kallon su tana addu'ar Allah ya sa kar su nuna halin su Khalil ya raina ta. Sai dai addu'ar ta bata karɓu ba, domin da sauri Lami ta ƙarasa wajen tana ƙarewa Khalil da Sara kallo. "Eh lalle, to yau dai Allah ya tona asirin ku, kin kawo su har ƙofar gidanku. Wato saboda kin ga mama gidan ko?" Sai ta maida dubanta ga Khalil tare da faɗin, "Samari, kalle ni nan, ni ce mahaifiyar Sara." Dan sunkuyar da kai Khalil yayi tare da risinawa ya ce, "Sannu da zuwa mama, ina wuni, mun same ku lafiya?" Shan murtai tare da waigawa ta ƙara ƙarewa motar Khalil kallo, sannan ta maido dubanta ga Khalil ɗin tare da faɗin, "Ba fa lafiya, domin dai yanzu haka daga police station muke ni da sauran ƴan uwan nasu. Ka kalle su nan." Ta yi nuni da su Nuratu da suka ƙaraso su ma. Kallo ɗaya yayi Aina'u ya shaida ta, kuma ita ma ta gane sa. Kau da kai sai tana tsaki cikin zuciyarta. Shiru Khalil yayi yana sauraron Lami, ita kuma ta ci gaba. "To ni ba ma duk wannan ba, ashe kai ne uban cikin da ke jikin Saratu, amma dan tsabar iskanci da mugunta irin nata sai ta ƙi fitowa ta faɗa min gaskiya don kar a dangwala min arziki nima. To yau dai Allah ya yi sai mun yi four eyes da kai, don haka akwai list ɗin da nake rubutawa in ajiye sabida irin haka. Dan fi sabilillahi ba zan iya ciyar da 'ya'yana kuma in ciyar da nasu 'ya'yan ba. A ƙa'ida ta zama cikin gidana." A cikin su kaf ta yi nuni da su Nuratu da ci gaba da faɗin, "Duk wacce ta yi ciki to kawo saurayin take gidan nan muyi tsada da shi domin ɗawainiya da ciki. Bayan ta haihu kuma nakan ci gaba da kula da baby, cin su, wankan su da duk wani abin da suke buƙata. Don haka kai ma zan baka wannan list ɗin. Na ganka da maiƙo a jikinka. Don haka list ɗin naka daban ne." Kuma Sara ta fashe kuka Sara ta fashe da shi tare da durƙushewa a Lami kuwa da baki ta nuna ta tare da faɗin, "Munafuka, ki kukan jini ma, wallahi sai na kawo masa list ɗin nan kuma sai an ci arziki da ni." Turo baki Aina'u ta yi tare da watsawa Lami harara ta ce, "Sai kuma aka ce miki shi ya mata ciki? To ba shi ba ne." Ta ƙarasa magana a tsawace. Khalil kuwa mutuwar tsaye yana kallon Lami da sauran 'ya'yanta. So yake ya ji ana tashinsa ana faɗa masa cewar mafarki yake yi, amma sai ya ji ba haka ba. "Wannan wani irin gida ne na kawo kaina?" Faɗin Khalil cikin zuciyarsa, amma a zahiri bakinsa ko motsi ya kasa yi, sai bin Lami da idanu yake. Zuciyarsa na tabbatar masa da cewa Lami ba ita bace mahaifiyar su Sara. Ga dai 'ya'yan nan kyawawa Allah ya bata, amma kuma babu tarbiyya. "Jira ni, bari na shige na kawo maka list ɗin." Faɗin Lami tare da shigewa cikin gidan. Na'ima kuwa kallon Sara tayi tare da faɗin, "Lallai Sara kin yi babban kamu babu ƙarya. Ina jiran nawa kason a cikin gida. Ƙanina a bata nawa kason ta kawo min." Faɗin Na'ima tare da shigewa. Nuratu kuwa sai kallon motar take ita da Hassana suna santi. Dan har hotuna suka yi a jikin motar kamun suka shige cikin gida. Aina'u ko wani kallo ta bi Sara da ke duƙe a ƙasa tana kuka. Tare da jan dogon tsaki ta kalli Khalil tare da faɗin, "Baka dai ji warning ɗin da na yi maka ba kenan ko? Kana wahalar da kanka ne, don tabbas gidanmu ba a aure." Tana gama faɗin hakan ta faɗa cikin gida. Khalil ya jima tsaye yana mamaki.
Mamaki kamar ya kashe saka mu ya duka ya kalli Sara cike da daƙewa ya ce, "Miƙe." Yadda ya magana cike da command ya saka bata san lokacin da ta miƙe tsayen ba. Jiri ne ya kwashe ta, tayi baya za ta faɗi, yayi saurin taro ta ta faɗo jikinsa. Daidai lokacin da Lami ta fito hannunta riƙe da wata doguwar fefa. Wani dariya ta yi tare da faɗin, "Kai jama'a, to ai da shigowa kuka yi daga ciki saboda idanun jama'a. Ka san fa unguwar nan an saka mata idanu." Wani irin kallo ya jefi Lamin da shi don wani irin tsanarta ya ji ya ɗarsu a cikin zuciyarsa. "Ungo amshi nan," faɗin Lami tana mai miƙa masa fefa ɗin. Da kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya miƙa hannu ya amshi fefa ɗin yana kallon cikin idonta. "Sai na ji saƙonka, kuma da kanka nake son ka kawo." Tana gama faɗin hakan ta juya ta koma cikin gida. Da idanunsa da suka rikiɗe suka koma jazir yake kallon Sara tare da ɗaga mata wani gigitaccen tsawa ya ce, "Me kike nema? Na ce me kike so da ba za ki iya faɗa min ba? Me yasa kika min haka? Me yasa kika ba wani kanki, Saratu?" Bakinsa har rawa yake don har hasaso yadda abin ya kasance yake a idonsa. Kuka Sara ta fashe da shi don sosai ta tsorata da shi. "Ke, ba kuka nace ki min ba, bayani zaki yi min, uban waye yayi miki ciki?" Yadda yake magana da ƙarfi da kuma tsananin ɓacin rai ya sa jikin Sara ya soma wani irin rawa tana kallon sa. "Ki bar kallo na ki bani amsa. Waye kika bawa budurcinki?" Bata san lokacin da ta buɗe baki ta ce, "Na rantse da girman Allah babu namijin da ya taɓa sani na a matsayin ƴa mace." Wani kallo ya watsa mata tare da faɗin, "Kenan ƙarya ko kuma in ce ƙazafi aka miki?" Da ƙarfi kuma cike da tsoro ta ce, "Eh, ina da ciki kuma uban cikin." Bai bari ta ƙarasa ba ya fizgi hannunta da ƙarfi tare da nufar inda motarsa yake. Da hannu ɗaya buɗe gaban motar ya jefa ta ciki ya kulle, sannan ya zagaya koma mazaunin direba tare da shigewa yayi motar ki. "Ina zaka kai ni? Ka buɗe min in fita don Allah. Na shiga uku, me kuma zaka yi min?" Wani irin kallon keep quiet yayi mata tare da jan motar ya fige ta a guje ya bar layin. Kuka sosai Sara ke yi tana faɗin, "Stop the car, I'm begging you, don Allah, don girman Allah ka tsayar da motar nan in yi maka bayani. Kar ka cutar da ni a karo na biyu bayan wannan. Ka dubi girman Ubangiji, idan har baka da 'ya'ya kana da ƙanne ko kuma 'yan uwa. Don Allah ka maida ni gidanmu." Quiet, ya faɗi da mugun ƙarfi tare da taka wani irin birki daidai gate ɗin asibitinsa. Sai da ta Sara ta yi gaba ta dawo ta buge gwiwarta. Kallon asibitin dai a firgice saboda tsananin ruɗewa bata gane asibitin ba. Ta ɗauka hotel ne. "Na shiga uku, ni don Allah ka maida ni gida." Ko kallon ta bai ba sai da ya danna wani mahaukacin horn, mai gadi ya buɗe gate ɗin, shi kuma ya danna hancin motar ciki tare da neman waje ya fakin. Ya fito daga cikin motar ya zagaya buɗe side ɗin da Sara take ya fisgo hannunta. Hankali tashi take kallon su tare da cewa, "Na roƙe ka da girman Ubangiji ka bar ni na koma gida." Bai saurare ta ba sai jan hannunta da yayi zuwa cikin asibitin. Nurses da idanu suka bi su ganin yadda yake janta ita kuma tana kuka. Daidai nan Dr. Kamal ya fito daga wani ofis daban. Da idanu shi ma ya bi su don kallo ɗaya yayi wa Sara ya gane ita ce wacce ta zo tana kuka tana faɗa masa ita bata san ta yadda aka yi ta yi ciki ba, bayan kuma sau uku yana tura ta yin scanning kuma yana ganin cikin. Mamaki yake yi sosai ta ina Ibrahim ya santa. Kai tsaye ofis ɗin da yake mallakin sa ya buɗe tare da tura Sara ciki, sannan ya shigo ya kalli ƙofar tare da murza key. Yanda gaban Sara ke bugawa da ƙarfi har ana iya ganin hakan ta gaban hijab ɗinta sabida yanda yake ɗagowa. Nuni ya mata da gadon da yake duba marasa lafiya tare da faɗin, "Kwanta a can." Ja da baya Sara tayi tare da fashewa da kuka tace, "Ba zan kwanta ba, wallahi ba zan kwanta ba ko zaka kashe ni." A fusace ya ce, "Ni kike faɗa wa haka?" Ya faɗi haka ne yana mai matsowa. Sai kawai ji tayi ya ɗaga ta cak tare da ɗaura ta akan gadon. Yunƙurawa tayi zata sauko ya danne ta da hannunsa guda ɗaya tare da zuba mata tsinannun idanunsa ya ce, "Na rantse da Ubangijin da ya busa min numfashi, kika ƙara yunƙurawa da niyyar saukowa, sai na maki abin da har ki mutu ba za ki taɓa mantawa ba." Sara na jin haka ta sadakar tare da komawa ta kwantar da kanta ta rintse idanunta, hawaye na sulalowa daga kurmin idanunta. Gani take kamar tarihi ne zai maimaita kansa. Bata ƙara tabbatar da haka ba sai da ta hannunsa yana yaye doguwar rigar da ke jikinta zuwa cikinta. Da sauri ta riƙe hannunsa da ƙarfi ba tare da ta yunƙura ba tana mai fashewa da kuka. "Sake min hannu," ya kuma faɗi da ƙarfi. "Kayi haƙuri, kayi haƙuri don Allah, don girman Allah."
Shine abin da Sara ta yi ta maimaitawa. Shi kuwa Khalil ko sauraron ta bai ba, sai ma zame pant ɗinta da yi ƙasa tare da ware mata ƙafafunta. Wannan karan ta yunƙuro ya maida ta da ƙarfi, sai da bayanta ya bugu tare da tura yatsarsa ciki. Hakan yayi daidai da wani irin ihu da Sara ta ƙwala da uban ƙarfi. Ƙara ƙoƙarin tura yatsar yayi cike da mamaki a karo na biyu. Wannan karan gaba ɗaya Sara ta ɗago tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zare hannunsa yayi tare da jawo vaginal examination lamp ya haska wajen sosai. Cike da tsananin mamaki yake kallon fuskanta bayan ya ɗago ta. Tausayinta sai ya rufe shi tare da dana sanin abin da ya mata yanzu. Ja mata pant ɗinta yayi sama tare da kwantar da ita flat, ya zuba mata aquasonic gel, sannan ya soma scanning cikin. Wani mugun ajiyar zuciya ya saki ganin ga ciki nan ɓaro-ɓaro ya nuna a jikin screen ɗin kwamfuta. "Tashi ki zauna," ya faɗa politely. Mamaki ne ya cika Sahara jin yadda ya mata magana a sanyaye. Babu musu ta tashi ta zauna tana kallon tiles ɗin da ke shimfiɗe a ofis ɗin. Still her heart is beating so fast. Sauko da ita yayi tare da kai ta kan kujera ta zauna. A gabanta ya duƙa yana kallon fuskarta tare da faɗin, "Sara, hakan na nufin cikin nan da ke jikinki ni ne ubansa?" Kuka Sara ta fashe da shi tare da faɗin, "Tunda na taso nake taka tsantsan da jikina. Bana ƙaunar irin rayuwar da ƴan uwana suke yi. Abin yana mun ciwo sosai a zuciyata. Hakan ya saka na ɗauki alwashi insha Allahu babu wani ɗa namijin da zai sanni matsayin ƴa mace sai mijin da ya biya sadaki ya aure ni. Amma ka rusa min tsari, ka cuce ni, ka yi min ciki, ka jefa ni da baƙin fentin da ba zai taɓa goguwa ba a rayuwata. Aure na saura sati 4. Na daɗe ina burin zama matar aure, amma ka rushe min wannan burin. Ka jefa ni a sahun sauran ƴan uwana masu tabo a goshi. Yanzu me zan ce da wannan ɗan idan ya fito duniya? Ta yaya zan yi masa bayani idan ya tambaye ni ina mahaifinsa? Tabbas ka aikata abin da ka ce za ka aikata. Dama wancan ranar ka ce min sai ka min abin da har abada ba zan taɓa mancewa ba. Kuma tabbas har abada ba zan mance ba. Kuma wannan abu zai ta bibiya ta har mutuwata. Me na yi maka, bawan Allah? Me yasa za ka min wannan cutar? Shin baka da ƙanwa ne? Idan wani ya yi mata abin da ka yi min, ya za ka ji a zuciyarka? Baka tunanin Allah zai iya rama min abin da ka yi min akan ƴaƴanka? Duk abin da ka yi sai an bai bari ta ƙarasa ba ya saka tafin hannu ya toshe mata baki tare da ƙure ta da idanu kamar zai fashe da kuka. Na yi maki rantsuwa da girman Ubangijin da ya halicce ki, ya halicce ni da duk abin da yake cikin duniya. Wallahi tallahi ban taɓa zina ba, ba ɗabi'ata ba ce. Na bar abin da ya faru tsakanina da ke matsayin ƙaddara, ko kuma in ce maki jarrabawa. Sara, tun lokacin da wannan abin ya faru, ina dai rayuwa ne kamar ina cikin farin ciki, amma kuma a baɗini abun ba haka ba ne. Shaiɗan ne da kuma zafin zuciya ya rinjaye ni, amma ni bani da niyyar cutar da ke. Ke shaida ce a wannan ranar da niyyata shine cutar da ke, duk da na fahimci ke ɗin cikakkiyar budurwa ce, da ba zan ƙyale ki ba sai na ratsa jikinki. Allah ya yi sai na yi ajiya a cikinki, shi yasa har na samu natsuwa a wajen jikinki. Ki yafe min Saratu, ki yafe min, tabbas na ɓata miki record, amma ina so ki saka cikin ranki. Wallahi tun bayan da abin nan ya faru Allah ya jarabce ni da zazzafar soyayyarki, kuma na yi miki alƙawarin sai na share miki hawaye, na cika miki burinki na zama matar aure. Ni nan Ibrahim Khalil Nasiruddin zan aure ki in killace ki a cikin gidana. Zan taya ki rainon ɗanmu ko ƴarmu har ya fito duniya. Bayan nan kuma ko sati ba za ki ƙara a gidanku ba zan aure ki. Miƙewa Sara ta yi tare da faɗin, bana fatan ka kasance matsayin mijina, domin ban san a matsayin me zan riƙa kallon ka ba. Cuta dai ka riga da ka gama cutata, ka ɓata min record. Idan har na aure ka zan riƙa kallo kamar ba don Allah ka aure ni ba. Ka je ka yi rayuwarka, ni ma na yi tawa. Ka je ka samu 'yar masu kuɗi da asali daidai kai. Ni ma kuma idan ina da rabon aure a duniya, Allah zai haɗa ni da daidai ni. Da sauri Khalil ya sha gabanta tare da faɗin, kar ki min haka Sara, don Allah kar ki hukunta ni ta haka. Wallahi Allah shine shaidata akan irin ƙaunar da nake maki. Don Allah don't reject me, Saratu. Gitta shi tayi tare da faɗin, ‘'Ya'yan masu kuɗi za su iya yin komai saboda suna da wanda ya tsaya musu. Ko da kuɗinsu za su iya taka kowa kuma ya taku. Na san idan So yau ba zan ƙara kwana a duniya ba, sai dai ina roƙonka da girman Ubangiji ka fita daga harkata. Kar ka ƙara kusanto inda nake ko kuma ka nuna ka sani. Idan ka yi min hakan, wataƙila in iya ji a zuciyata zan iya yafe maka. Masu sauraro, ma'assalam.